الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 25 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 21 ga watan tara shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na 10, Kitabul Hajar, ko haka ne? Muna cikin Kitabul Hajar, za mu tashi Azzabi Sani, ko haka ne? Muna cikin Babul Wakala, haka ne? Babul Wakala a cikin littafin Alhajar, babun wakilci. Muka faɗi sharaɗansa guda huɗu a wancan satin, ko? Za mu tashi yau Azzabi Sani, ko haka ne? Ka'ida ta biyu shine mubdilatul wakalati, abinda yake lalata wakilci. Tunda an faɗi sharaɗansa a wancan sati, yanzu kuma me yake lalata wakilci? Malam ya ce sabatun guda bakwai ne. Sabatun guda bakwai ne. Na farko dai alfashu, lalatawa. Idan kowane janibi ya ce wakilcin da na naɗa ka na lalata shi, na ɓata shi, yanzu na janye, ya janyu, shi ke na ya lalace. Shi wanda aka ba wakilcin idan ya ce manan wakilcin nan na dama da kayanka, gaskiya ba zan ba, shi kenan ya ɓace. Na fatan an gane, shi kenan ya lalace. Shi ne abin da ake nufi da alfasahu a nan. Li'annal wakalata, domin shi kansa wakilcin aqadun, ai wata yarjejeniya ce, ja'izun, da ta halatta a kulla ta mina ɗarfai ne daga gefe guda biyu. Likulli wahidin minhuma fashuhu, kowane ɗaya yana da damar da zai lalata ta. Yace wani wakilcin da ka ban na baka kayan kai, wani ba zan ba, na fasa. Ko shi malam wakilcin da na baka na janye kayana. An gane da kyau ko? Shikenan ya lalace malam. Na biyu almautu, mutuwa. Malam ai ma'ana mautul muwakkil aw wakili, wanda ya wakilta ka din sai ya mutu yau, to wakilcin da aka baka ya lalace. Wanda aka wakilta sai ya mutu, ya wakilci ya lalace. Kowane ɓangare idan aka ce mutum ya mutu, wakilci ya lalace mala. Fa iza matal muwakkilu, idan wanda ya wakilta ka ya mutu, badalatul wakala, wakala ta lalace bil ijma'i, ba zancen kuma ta ci gaba. To wa ake yi wa? Asali ya tashi, tunda asali ya mutu to ai far'u ma ya tashi, kai ai far'u ne. To wanda ya ba da wakilcin ya mutu, kai far'u ne, ba za a ce wakilcin ka ya ci gaba ba, ai babu, ya lalace mala. Haka kai ma da zaka mutu, shi ma wanda aka ba wakilcin da zai mutu, ai shikenan. An gane? Li'annal wakila, malan suka ce ai kaga far'un anil muwakkili fa yazulu, ya kau bi zawali asalihi, da kaucewa asalinsa. Wanda ya baka wakilci yana mutuwa, wakilcin ka ya kare. Ba za ka ce ai yanzu ina nan ba, kana mutuwa wakilcin da aka baka ya kare, ya koma gefe guda. Sharaɗi ko kuma mabudili na uku, aljununa, hauka. Idan mutum ya ba da wakilci sai ya samu taɓin hankali, wakilci ya lalace. Wanda aka ba wakilcin sai ya samu taɓin hankali, wakilci ya lalace. Ai ma'ana jununul muwakkili aw wakili, kaji ba? Haukacewar wanda ya ba da wakilci ko haukacewar wanda aka ba wa wakilci. Fa iza junnal muwakkilu, idan wanda ya ba da wakilci ya haukace, badalatul wakala bila khilafin, babu saɓani malam wannan. Li khurujihi an ahlihi zalika tasarrufi, saboda bai da tasarrufi. Kaga yana daga cikin wanda aka samu hajar ma ba zai tasarrufi da dukiyarsa ba, to ya haukace. Ko kuma a shi wanda aka wakilta din, na fata an gane, shi ma sai ya haukace. Kaga shi ma dama ai hajar za a samar, ka gane? Saboda haka wakilcin wakala ya lalace a nan wajen. Mubdili na huɗu, alhajaru lisafahin, takunkumi da aka sawa shi muwakkalin ko shi wakilin din lissafahin saboda wautarsa. Ai suna daga cikin abubuwan da ake sawa mutum takunkumi. Wawa ne wanda ya ba da wakilcin sai ya zama wawa ne, dama an ɗora mar hajaru, ba shi da ikon ya tasarrufi da dukiyarsa. To bai da ikon ya tasarrufi da dukiyarsa, ya zai iya cewa da wani ya man wakilci kaza? Ai ba zai yiwu ba. Anan ma ta lalace.
An gane ko? Kuma shi wanda aka wakilta din, shi ma shi kansa yana daga cikin wannan da alhajaru ne, an sa musu takunkumin ba za su yi tasarrufi da dukiyarsu ba, to kuma an ba shi tasarrufin dukiyar wani, shi ma nan wajen ta lalace. Malam ya ce alal muwakkil kuwa alhajar lisafahin, takunkumi da aka sa saboda wauta, alal muwakkilin, ga shi wanda ya ba da wakilcin, awil wakili, ko kuma shi wakilin din. To kowane ɗaya daga cikinsu idan aka samu takunkumi, wakilci a nan ya ɓaci. Domin a ƙa'ida, an gane, sai na tsatse ko sai mai hankali. To yau kuma ba da tsatse ba ne shi, ba mai hankali ba ne, har ya baka wakilci, kai kuma ba da tsatse ba, kai ma har an baka wakilci, ba zai yi ba, ya lalace. Na huɗu, na biyar kai, alfisqu bima yunafihi, fasikanci. Amma fa fasikancin irin wanda yake kore wannan wakilcin din. Akwai fasikancin da baya kore wakilci. Ina misalin sa? Malam ya ce alfisqu bima yunafihi ay yunafi alwakala ake nufi. Fasikancin da yake iya kore wakilci wanne ne? Shine a samu iza fasaqal muwakkilu, shi wanda ya ba da wakilcin, idan aka ce fasiki ne, to badalatil wakala, wakilcin ya lalace. Amma fa iza kana fi ma yushtaradu lahu adala, idan wanda an shaddanta lalle sai ya zama adali, ka ijabin nikahi a nan, kamar wakilci na wajen aure, shi ya baya auren, ko kuma an gane ya wakilta wani ya je ya karɓo aure, an gane. To a nan wajen in ba adali ba, ba a nadawa. Sai aka ce fasiki ne, to ba shi da ikon ka wakilta shi ya je ya kullo ma aure. Kai a karanci kansa shi ma an fasiki ne, ba shi da ikon ya je ya karɓo wakilcin aure. Shine bima yunafihi ko fi ma yunafihi, an gane. Amma ko kuma wa istifa'il haddi, ko kuma abin da ya shafi haddi, a ce ya je ya haddi, an wakilta shi ya je ya haddi, ba zai je ya haddi ban fasiki ne. Ina fata an gane. Ko kuma tabbatar da haddin, a gayyace shi ya tabbatar da haddin, a yi a gabansa, ko kuma ya shaidar haddin nan ya tabbata, a ce an wakilta shi tare da cewa fasiki ne, wannan ba zai yiwu ba. Amma idan fi ma lama fi ma yunafihi ba matsala. Kamar yanzu fasiki idan ka ce je siyo ma, ya yi ma siyayya, ko ya je ya siyar ma da abu, wannan ya halatta. Ina fahimta ya ce fi ma yunafihi, an gane. Kai wakiltan fasiki ya je ya siyo ma kaya, wannan ba mu da matsala, ko ya je ya siyar ma da kaya. Shi yasa sai ya ce wa amma fi ma la yunafihi kalbai, kamar siyarwa, kamar siyowa, kamar siyarwa wa shira'i da siye, wannan ka iya dora koma fasiki ne je ya ma wannan wakilcin. Amma fasiki ba za ka iya bashi wakilcin ya je ya ɗan kullo ma aure ba, an gane. Ko kuma kai a karan kanka din ma da ka ba da wakilcin, in kai ma fasiki ne, ba a yadda ka ba da wakilcin ba, an gane da kyau ko? Ba a yadda kai ma ka zo ka ainihin ce za ka ba wa kuma fasiki wakilci, ko kuma ka ce za ka yi wakilci a dangane da abin da ya shafi aure ba. Ina fata an gane. To da zara an ce wani wakilci aka bashi, a wakilci aka bashi na kulla aure, sai a ce a wannan ma ya lalace, shi ma wannan ya lalace, wakala ta lalace, badalatul wakala a nan wajen. Na shida, ar-riddatu, ridda. Ai tabadulul wakala, wakilci yana lalacewa bi hudusi riddatul muwakkili, sababin ainihin wato faruwar riddar wanda ya wakilta fa. Amma limanihi min at-tasarrufi fi malihi ma dama murtaddan, mutakai yayi ridda, to dukiyarsa ba shi da iko ya tasarrufi da ita, dan ta zama ta musulmai, baitul mali za a mai da ita. Musulmi ne ya ce ya ridda, to ai tunda bai da tasarrufi da dukiyarsa, bai isa ya ce yayi wakilci da wani ya karɓi ko ya sarrafa masa dukiya ba, ba zai ba, tunda yayi ridda. Sai dai shi wakilin ne a nan wajen. Wala tabdul bi riddatil wakili, an gane. Wakala ba ta lalacewa da ridda wanda ka wakilta. Wanda ka wakilta sai ya zamanto, an gane, ya yi ridda, a wakilci zai ci gaba da yi duk da ya yi ridda, kafiri ne, zai iya ci gaba da yi ma wakilci, ya yi dukiyar ka ce tana nan a tare da kai. Ina fata an gane. In shi wanda ya wakilta ne ya yarda, wakala ta lalace. Kuna gane karatun jama'a da kyau ko? In ko wanda aka wakilta ne ya yarda, ba matsala wannan. Na fata an gane. Eh, sai wannan ba ta ɓaci illa fi ma yunafiha, sai dai idan abin da yake iya kore ta ne, li'annaha la tamna'u ibtida'a wakalatihi. Dan haka fa la tamna'u istida ta farko ma ka wakilta kafiri kawai, ka ce na wakilta shi akan dukiyoyinka, ya halatta. To dan haka dan a ce shi ya ridda sai kuma a ce dawamar ta kore, ba zai hana ba. Shine Sababi na bakwai wanda yake lalata ainihin wakala, bima ya dullu ala rujui, wakala tana lalacewa da wani aiki da mutum yayi shi muwakkal din da yake nuna ai ya dawo daga wannan wakilci nasa. An gane, malamai suka ce a nan minal muwakkili aw wakili, shi wanda ya wakilta ko shi wanda aka wakilta. Ai ma'ana ka an yuzila al muwakkil milkahu amma wakkalahu fihi bi itaqin aw bai'in aw talaqin allati wakkalahu fi dalaqiha li'annahu abdala mahalliyatahu, wa ka'an yata'a al muwakkil zawjata aw yudabbira al-abda aw yukatibahu, wa ka qabul al-wakil al-wakalata fi itqi abdihi min sayyidihi ba'da an wakkalahu. Anan abin da yake nuna ka lalata wakilcinka da yake cewa fi ma ya dullu ala rujui, mutum da ya wakilta shi da me, da ya yanta ma bawa, kafin ya yanta bawan sai ka nuna abin alamar ka janye wakilcin, sai ka ce da bawan nan, kai bawan nan na mai da kai mudabbari, bawan nan na dora ma fansa. Kana cewa ka dora ma fansa, ai ya nuna ka janye wakilcin daga wancan. Shine bima ya dullu, an gane, bima ya dullu ala rujui. Ko mace da kace wani je ka saka min matata, kafin ka wakilta shi, kafin ya sake ta kuma ya ka tara da ita. Tarawa da matarka, kwantawa da matarka, jima'i da matarka yana nuna kayi rujuyi, ka dawo da ita. Idan saki ne damar raja'i wanda za a iya dawo da ita, an gane. To kawai ka wakilta shi da ya sake ta, sai kuma kafin ya je ko ya ce ya sake ta, sai kuma ka nuna wani alamar da ka janye wakilcinsa ta hanyar me? Ta hanyar sai ka dawo kuma kai waɗayinta. Wannan ma yana nuna alamar wakilcin da ka ba wancan ya lalace. An gane da kyau ko? Eh, suka ce ko kuma me? Ko siye, siyarwa. An gane, ka wakiltawa ne ya kulan ma da wannan gida, ina cikin kulan ma da wannan gida, kawai sai ka ji labarin kuma ya sayar da shi. Bai'in kenan, ka bai'in yana sayar da wannan gida, to ina nuna ya janye wakilcin ka kawai na kula da wannan gidan, tunda ko gaya ma bai ba, tunda mallakarsa ne kawai ya ce ya siyar. Kaga kenan baka da wani wakilcin na kula da wannan gida. Na fata an gane. To wannan shine ainihin wato sababai ko mubdalatul wakala guda bakwai, kowane ɗaya daga ciki idan ya faru wakala ta lalace. الضابط الثالث, قاعدة أكو, الوكيل أمين لا يضمن ما تلف بيده بلا تفريد. Wakili duk wanda ka wakilta shi akan wata dukiyarka, akan wani abu naka, to fa amini ne, inda ba aminin ka ba ne. An gane, shari'a ta ne kallon amintacce ne kawai. Dan haka la yadmanu, ba zai biya ma talifa biyadihi ba, abin da ya hallaka a hannunsa, abin nan da ka bashi kula da shi a hannunsa ne, sai abin na ga ce ya lalace, ba za ce sai ya biya ba, har kai kotu ai sai ya biya. An gane, bila tafaridin, mutakar ba da sakaci abin ya lalace ba. Ai inda a wajenka ne kai ma ai zai lalace ba. Hallaka idan ta zo, kaddara idan ta zo, sababin hallaka idan ta zo, zai iya lalacewa a hannunka ma. An gane da kyau ko ba zai iya ba? Zai iya. To yadda zai iya, shi ma din yana wajensa sai aka ce ruwa ya zo ya ruguza shi, an gane, ko wuta ta ƙone shi, ko wani bala'i dai ya sabbaba hallakar abin wanda ba sakacin shi wanda ka ba ba ne, a shari'ar musulunci ba za ka kai shi kotu ka ce sai ya biya ka ba. An gane, alwakalata alwakilu aminun, amintacce ne. La yadmanu ma talifa biyadihi, ba zai biya abin da ya hallakar ba, ya hallaka biyadihi a hannunsa, bila tafaridin, ba tare da sakaci ba, ba tare da sakaci ba. Ai ma'ana at-tafaridu masdar farrada, ai qassara fi shay'i wa dayya'ahu, idan yayi sakaci wajen kula da abin, ya tozartar da shi har abin ya lalace, shi ake nufi sakaci. Dan haka fala yazmanu al-wakilu ma taliba bi yadihi min samanin aw musammanin, kuɗi ne aka bashi ko abun kuɗi aka bashi, aw gairihi ma idza kana bila tafaridin, amma idan ba sakaci wala ta'addin, kuma ba shi ya ta'addanci ba da gangan, watakila kowa ya gani ya ɗauka ya ainihin wato fasa shi da gangan, ya ta'addanci akan abun, ko kuma a sakacinsa ne ya zo ya ajiye shi, wanda ya san inda dukiyarsa ce zai alkinta ta, amma da yake ba dukiyarsa ba ce ya yi wa sarere da ita, wannan ne zai biya. Domin daidai yake da li'annahu na'ibul maliki, Domin na'ibi ne na mamallakin wannan dukiyar, fil yadi wat tasarrufi, da ta kasance a hannunsa da tasarrufi da ya da ita. Fal halaku fi yadihi, idan ta hallaka a hannunsa daidai yake da hallaka fi yadil maliki, a hannun wanda, ina fata an gane, mamallakin. Kalmu dai wal wasi, kamar wanda aka bashi ajiya ne, kamar wanda aka bashi wasilci ne ma, duk hukuncin su ɗaya. An gane, an baka ajiyar abu, kai ma amintacce ne malam. Idan abin nan ya hallaka ba tare da sakacin ka ba, za ka biya ba. Wanda aka bashi wasilcin kula da wani abu ne, alwasiyi kenan. An gane, shi ma idan abin nan ya lalace sababinsa ba za a ce ya biya ba. To nan ne ƙarshen ainihin wato babul wakala, kuma shine ƙarshen kitabul hajar ma. Ya gama ma da kitabul hajari, yanzu zai shiga kitabul sharikati. Wa alaikumus salam.
Malam, ƙarya za ta iya shiga fasikanci?
Eh, ƙarya ma ai duk fasikanci ne mala. Dan ƙarya ma yana ga cikin ainihin wato ɗabi'o'i, ai shine rashin adala din. Ai ta ce ma uwa uba. Dan kalman an ce a adala, adali ne, baya ƙarya, ba fasikanci yake nufi kawai na zina ba. Ka gane, har na zinan yana ciki. Ka yi zama to mutumin kirki ne, baya ƙarya, baya zina. Ina fata an gane ko kaza, duk dai waɗannan abubuwan su ake nufi. Ƙarya ma malam ta shiga, ita ce uwa uba ma malam. Littafi na 11, malam ya ce alhadi ashar kitabu sharika, littafin sharika. Wa fi arba'ati abwabin, akwai babi guda huɗu. Mun sha faɗi in mun ce alkitabu kamar ka ce gida, to in ka shiga gidan kuma akwai ɗakuna, to ɗakunan kuma su ake cewa abwabu. Kaga dai duk wannan babi shine yake magana akan wannan gidan, tunda kowane babi, kowane ɗaki in ka buɗe zai yi wa nan gado kasa, in ka buɗe wannan ɗakin zai iya zama shimfiɗu ne. Kaga da aka ce abwabu, babu anwa'i sharikati, kaga babi ne wanda ba shi da alaka da babul musaqati, ba shi da alaka da babul ijara, ba shi da alaka da babul musabaqa. Shine kowane ɗaki in ka buɗe, nan ka sa gado, nan ka sa shimfiɗa, can kuma ba maki kawai ainihin mai kasa kayan abincin ka kasa. Shine ma'anar an ce ma abawabu. A kitabu kuma gidan gaba ɗaya. To za ga duk suna da alaka, tunda an ce kitabu sharikati, a gidan ne ya tattare duk waɗannan abubuwa. Shine ma'anar kitabu. Dan ma'anar kitabu tattarewa. Dan an ɗauko shi da kalmar jama'a, kataba jama'a. Yanzu duk abin da ka rubuta ba ka tattare abubuwan da kake so ka faɗa ba ne? Sai yasa asalin me ma'anar kalmar kataba, ma'ana jama'a, ma'ana damma, damma wa kataba, kataba damma wa jama'a, shine ma'anar alkitabu. Wannan littafi ne da ya tattaro mana waɗannan abubuwa da suke ƙarƙashin sa guda hudun nan. Malai ya ce a sharkata, a sharika musallasatul ra'i. A larabci tana da tasalisar ra'i. Zaka yi cewa ashari ri ri ri, ran nan kai mata kisra, ran nan kai mata fataha, ran nan kai mata mai rufa. Asharukatu, asharurururu, asharukatu, ashara ra ra ra, asharakatu, asharikatu. Duk wanda ya karkace ya kuskure yayi daidai mala. Shine ma'ana musallasatul ra'i. Muna da wannan mu a cikin larabci. Ma'anarsa a yaren larabci annasibu, rabo, wato wani kasau da aka raba aka baka. An gane, kaga wani kaso ina da tarayya, kun yi tarayya a ida an ce a sharika rabo, ga rabanka, wani ga sharikarka, ma'ana ga rabanka. Kamar yanzu na ce wani ga sharikarka, malam ga rabanka kenan a yaren larabci. Ga hina Allah yana cewa wa ma lahum fihi ma min shirkin, ai ba su da rabo fihi ma a cikin wannan abu. An gane, min shirkin, ba su da rabo nan Allah yake nufi. Watati tana zuwa bi ma'anar khulaqati, da ma'anar mu'amala, da abin da kuka yi tarayya kuna mu'amala da wannan abin ana ce ma asharikatu. Dan Allah yana cewa inna kathiran min al-khulata'i ay min ash-shuraka'i. An gane, la yabghi ba'dhum ala ba'din wal khulata wa ana ash-shuraka'u. Mafi yawan waɗanda suka yi tarayya a wani abubuwa, wani yakan shigo da zalunci a cikin wannan abu. Idan an ce kun yi tarayya akan wani abu, to lalle wani sai kaga ya zo da san rai a ciki, ya ƙoƙarin ko ya wawashe, ko ya ƙoƙarin ya nuna ya fi ka. Da Allah ana ganewa. Na koma sama. Wa shar'an kai, a shar'ance kuma hiya al-ijtima'u fi istihqaqin aw tasarrufin. Ma'anar sharika a shar'ance, ai a idanun shari'a, tana nufin haɗuwa wajen cancantar wani abu. Kun haɗu a cancantar wannan abun, yadda ya cancanci wannan abun, kai ma ka cancanci wannan abun.
Ko kuma kun haɗu da shi wajen amfanuwa da wannan abun, yadda zai iya tasarrufi da wannan abun, kai ma za ka yi tasarrufi da shi. Zai ɗau abun ya je botiki ne, zai ɗauka ya je ya wanka, kai ma kana da haƙƙi ka ɗau wannan botikin ka je ka yi wanka. Shi ake cewa a sharika, kun yi tarayya. Ina fata an gane. Shine kamar yanzu a ce kamfani, ku kafa kamfani, wane ya kawo, wane ya kawo, wane, ku taru, kowa yana da damar da ya zuba dubu kaza, wannan ya zama dubu kaza, ku tattara abin da aka samu na riba a rinka rabawa. Shi ake cewa kamfani, shine sharika. Duk abin da kuka haɗu, kana da haƙƙi a kansa, yana da haƙƙi a kansa, ba zai ma ainihin jayayya ko ba zai ma wani ƙarfa ƙarfa ya ce wallahi baka da ikon kai amfani da wannan abin. Shi ake cewa sharika, shi ake cewa kamfani. Babu anwa'i sharikati, babi na farko ya fara ɗauka nau'o'in sharika din. An gane, a shar'ance sharika, a sharikati kamfani, in za ku kafa kamfani yana nau'i guda nawa? Yana nau'i guda huɗu. Wa fi sittati dawabida, a wannan babi akwai ka'idodi guda shida. Ad-dabid al-awwal, ka'ida ta farko, anwa'u sharikati, nau'o'in shirka, arba'atun, guda huɗu ne. Arba'atun, guda huɗu ne. Sharikatul anani, sharikar da ake ce mata sharikal anani, sharikar linzami, haka ake kiranta sharikatul anani, sharikar linzami. Yaya take? Hiya an yashtarika isnani, mutane guda biyu su yi tarayya, fa akasara, ko sama da mutum biyu, fi malin, a wata dukiya, yattajirani fihi, da za su rinka kasuwanci da wannan dukiyar, wa yakunu ribuhu bainahuma, riba ta kasance a tsakaninsu, bi hasabi ma yattafiqani, gurgurdan yadda suka yi tarayya suka samu daidaituwa. Wala kawo kuɗi, ni ma in kawo kuɗi, a nan wajen kawo 100,000, ni in kawo 50,000 ma, iya halatta. Idan ke cewa sharikatul ina ne, amma da sharaɗi idan an samu riban nan za mu raba daidai, in ka yadda ba matsala. Shine aka ce bi hasabi ma yattafiqani, da sharaɗi in an samu riban nan, ana ganewa, tunda ina da 100,000 na zuba, kai 50,000, in an samu riban nan za a kasa ta gida biyu, ni in ɗau gida uku, ni in ɗau gida biyu, kai ka ɗau gida ɗaya. Sharikatul ina ne ta yi. In ya ce a'a, za a raba ta gida biyu ne, kai ka ɗau ɗaya, ni in ɗau ɗaya, yayi, ko da ko kuɗinsa ya fi naka. Bi hasabi ma yattafiqani, ana ce mata sharikatul ina ne. Kuɗi kuka kawo kuka sa za ku rinƙa yin kasuwanci, yayi. Ita ce ake cewa sharikatul ina ne. An fahimci sharikatul ina ne? Sharikatul mudaraba, nau'in shirka ta biyu, sharikatul mudaraba, sharaka na mudaraba, wato sharaka ta tafiya. Ana kalmar mudaraba nan tafiya, wahala. Ita kuma yaya take? Mushtaqatun min ad-darb fil ardi, an kero ta ne daga tafiya a doron ƙasa. Wa huwa as-safaru fiha lit-tijara, kasuwanci na tafiye-tafiye. Amma shi kuma yaya yake? Allah ya kala Allah ta'ala wa akharuna yadribuna fil ardi, wasu suna yawo a doron ƙasa, suna tafiya a doron ƙasa don kasuwanci. Wa shar'an, a shar'ance, wannan yaren larabci kenan, an ya dafa'a min malihi ila insanin liyattajara fihi wa yakuna ar-ribuhu bainahuma bihasabi ma yattafiqani. Wannan ita sharkal mudaraba shine wani zai kawo kuɗi ya ba wani, shi wancan ba shi da kuɗi, kai ne mai kuɗin, za a kawo miliyan 1, 200,000, 100,000, ka ba wani, ka ce malam ka tafi ka je kai mana kasuwanci, a rinka zuwa gari kaza, gari gari ana kasuwanci. An gane, idan an samu kasuwancin nan, riban nan za mu rinka rabawa daidai da daidai da ni da kai, ka ɗau rabi in ɗau rabi, ko za a raba gida uku, an gane, in ɗau biyu ka ɗau ɗaya, ɗaya ta dukiya ce, ɗaya tawa ce, ɗaya taka. In ya ce ya yadda, bi hasabi ma yattafiqani, gwargwadon yadda suka samu yarjejeniya ta yi malam. Dan Allah ana ganewa, ita ake cewa sharkatul mudaraba. Ɗaya ne zai ba da kuɗi, ba kamar wancan ba da aka ce wancan zai kawo kuɗi, wannan ya kawo kuɗi, ku haɗu ku ringa yi. Dan Allah ana ganewa, wannan mutum ɗaya ne zai ba da kuɗi, ɗaya da kuɗi, ɗaya da wahalar juya ta. Na fata an gane, shi zai rinka tafiye-tafiye, yana zuwa yana siyowa, ana zuwa ana siyarwa, amma kuma za ku yarjejeniya. Malam, idan an samu riba za mu raba daidai da daidai, tunda kai da wahala shi da kuɗi. Ko kuma an samu riba za a raba gida uku, malam ni da na ba da kuɗi zan ɗau biyu, kai ɗaya, ko ni da nake wahala zan ɗau biyu, kai da ka ba da kuɗi in ɗau ɗaya. In han sun yadda yayi, dan an ce bi hasbi ma yattafiqani. Dan Allah kuna ganewa, idan ake cewa sharkatul mudaraba.
Sai nau'i na uku, sharikatul wujuhi. Wa alaikum assalam.
Aka ce malam, ko da akwai son zuciya a cikin yanayin yarjejeniyar, ya halatta kawai dai in dai mutum ya amince shi kenan?
Ina son zuciya? Ba son zuciya ciki. Kai kake ganin son zuciya. Ai bai hasabi ma yattabi'a ne. Kai kana ganin yanzu na ce ni ne da wahala, ni ne da kuɗi, sai na ce za a raba kuɗin nan gida biyu ne, ka ɗau ɗayan ɗau ɗaya, ko za a raba gida uku ne ɗau biyu, kai ka ɗau ɗaya, ga kamar da me ake cewa ko sarraf. To ai in dai ka yadda shi kenan, shine ma'anar da aka ce shirkatul mudaraba. An gane, ba san rai a ciki malam. Sai zaka ce biya sabi, tunda kai kana ganin kai da kuɗi, ka ce wani zo mu tattauna, zo, kana ganin yana zaman banza, wata kila bai da jarin da zai yi, ka ringa tafiya, amma an yi riba ɗaya za a ba wa dukiya ne, ɗaya kuma ni, ɗaya kai, ka ce ka yadda shi kenan, in dai biya sabi ma ya tafi gane ne. Ba san rai malam, kakka kawo kalmar san rai a nan da kake cewa san rai. Ina fata an gane. Ai matakar ya yadda biya sabi ma ya tafi gane, ita ake ce madadin sharkatul mudaraba. Ita sharkatul mudaraba a ringa ganewa, ɗaya ne mai kuɗi, ɗaya da wahala kawai. Shi ɗayan bai da kuɗi, amma shi zai fita ya je ya lalubo, shi zai rinka kaiwa yana kawowa, amma kuma me aka ce? Wa yakuna ribuhu bainahuma, amma kuma me bi hasabi ma yattafiqani. Shikenan, ta halatta, sharkatul mudaraba kenan. Sai sharka ta uku, sharikatul wujuhi, sharika ta alfarma. Sharikatul wujuhi kenan. Ina sharikatul wujuhi? Sharika ta alfarma shine me? Hiya an yashtarika isnani, mutane biyu su yi tarayya, amma fala mala lahuma, ba su da jari din, kowane daga cikin su ba su da jari, amma za su yi tarayya ne fi ribihi ma yashtariyani, cikin ribar abin da suka je suka siyo minan nasi, daga wajen mutane, fi zimamihima bijahihima wasu qatit tujari bihima min gaira an yakuna lahuma ra's malin. Su wannan abin da sake ce mata sharkatar wujuhi, mutum biyu ne ko mutum uku, shi na ga ce ko sama, za su haɗu sai su je wajen wasu, ko kuma a rinka ba su kaya, alfarmar su amince musu da aka yi, shine ake ba su kayan su je su rinka sayarwa. Ina fata an gane, ba su da jari, amma tun da za su je su karɓo kayan su zo su sayar, sai suka ce to su uku, ai ana yi, ai kamfani ma yana ba ku kaya, ko ba ku da kuɗi sai ku zo ku yi kanti, sai kamfani ya rinka ba ku kaya, ko kuma ku rinka sayarwa. Ina fata an gane ko, ku rinka sayarwa, in kun sayar sai ku ce to in kun sayar kuma riban nan da aka samu za ku rinka rabawa. Ita ake cewa sharkatul wujuhi, ta halatta ita ma. Ba ku da uwar kuɗi, amma kuma yanzu ka zo kuka buɗe kanti, mu biyu mu uku, za a rinka kawo mana kaya ana ajiye mana, alfarma an amince mana ne, sai a rinka damfare mana kaya muna sayarwa. To yarjejeniyan nan da muka yi, idan mun sayar za mu rinka raba dukiyar nan ne daidai da daidai. Ina fata an gane, ita ke cewa sharkatul wujuhi, ta halatta. Sai ta ƙarshe, sharkatul abadani, sharka ta jiki. Wace ce sharkatul abadani? A'a, ba ni da kuɗi, baka da kuɗi. Ina fata an gane, kamfani za mu zo mu kafa na ƙira, ko ba haka ba ne? Ƙira ce, na iya sana'ar ƙira, ka iya sana'ar ƙira, na iya sana'ar ɗinki, ka iya sana'ar ɗinki, sai muka buɗe ainihin kamfani, za a rinka kawo mana ɗinki, ni in yanka, kai ka ɗinka. Yarjejeniya ce, idan an ba da kuɗin nan za mu rinka raba daidai. Ita ce ake ce mata sharkatul abadani. Dan Allah ana ganewa, sharkatul abadani kenan. Wannan jiki ne. A'a, za mu tafi mu je mu yo ciyawa da ni da kai, duk mu lodota akan jakinmu ko akan kawukanmu, mu zo mu zuba mu sayar, in mun sayar za mu raba kuɗin daidai da daidai. Za mu je mu yo ice, sai mu zo mu ware mu wata rumfa mu dinga ajiyewa mu sayar, in mun sayar za mu raba kuɗin nan daidai da daidai. Ita ake cewa sharkatul abadani. Hiya an yashtarika isnani, mutane biyu su yi tarayya, fa akasara fi ma ya tamallaka ni bi abadanihima, cikin abin da suka mallaka ne amma fa na jikinsu, min al mubahi, akan aiwatar da wani abu da ya halatta yi, kal ihtishashi, shine ya baka misali kamar yo ciyawa da na baku misali, wal ihtidabi da yo ice, wal istiyadi, an gane, da me, da yo ainihin wato farauta kibi kenan, wal ma'adani, da wani guri da za ku je ku rinka kwakulo ta ma, ko shi yana kwakulowa kai kuma kana karɓa, tunda ya za ya zama yana ciki yana zura wani abu kana ɗaukowa, ba ku biyun kuka rinka wahala ba. To kuka zo kuka siyar, ai tare ba ku raba dukiyar, kamar masu kwasar kashi, za ga wani yana ciki ai, wani yana ko wani yana zuwa yana zubawa, ko wani kuma shi yake tura kora, ko duk in sun haɗu kuɗin ai raba ake daidai da daidai. In kuma aka yi wata yarjejeniya ma, ni na fi can wahala a ciki, ni zan fi ku samun kuɗi, di yayi daidai di yayi mala. Dan Allah ana ganewa, saboda wataƙila kai ne kake cikin ramin, shi kuma shi yake karbowa, Yake jan ƙasar, yake komai, sharkatul abada ne ce dai yayi. Allah ya datar da mu. Ina ganin me ya tsaya a nan, Allah ya sa masa albarka.
Ai su wannan malam.
Allah ya datar da mu. Ina jin ka.
Ai su wannan malam da kake gani.
Mhm. Mhm.
Wanda ya fi shan wuyar kuma shi ne yaro.
Mhm.
Shi ne ƙaramin kuɗin.
Mhm. Mhm.
Shugabannin su ba sa aikin wahalar sosai.
Mhm. Na wanda ya baka kuɗi kai tafiye-tafiye, ita kake magana koko?
A'a, wannan misalin da ka buga na ƙarshe
Eh? Na me?
na masu yasa.
Na yauwa, na masu yasa, to ina jin ka.
Ai wannan da wanda ake zuga a cikin yawanci ai su yara ne.
Mhm. To shine wanda bai da kuɗin mai kyau ma.
Yawwa.
Eh, ni ma na gani. Ni ma na gani. Ai amma sa nake kai, ni kuma na taba ganin kamar wanda ya shiga ɗin nan shine shugaba. Ana samun wannan. Na taba ganin wanda ya shiga din shi ya rinka ya karɓi kuɗin, shi ya din fiffiga musu ya riƙe shauran. Domin wanda ya shiga ya cancanta ya zama ya fi kowa wahala. Ni na taba gani an taɓe min yasar. Gaskiya wanda ya shiga shi ya zama shugaba. Shine mai dan waɗannan duk yaransa ne. Saboda shine yake shan wahala. Amma kamar yadda kace zai iya yiwa tunda yarjejeniya ce wanda zai shiga ya zama shine yaro. Ko ba haka ba ne? Ni da na gayyato ka ni ne ubangida. Zai iya yiwa kamar yadda ya faɗa. Amma ni dai an taɓe min, amma sai na ga wanda ya shiga shine mai control. Dan shi ya karɓi kuɗin na kuma sai na ga ba tsitsinka musu yayi babba su, tunda kuma in kai nazari sai ga shi fi shan wahala, domin akwai wahala da zafi wannan harkar. In ana yi ko ni ba zan yi da ringa shiga ba. Allah ya tsare. Allah ya kare mu. Allah ya jibinci lamarin mun na jin kamala.
Wani lokacin ma ai mai gidan shi ba shi a waje, ba shi a ciki.
Kawai tura shi zai ta shi ya amsa kuɗin a can. To kaga ai ya rade yana yi. Duk in kai nazari wannan ai oga ne. Ya rade yana yi. Ai oga ne. Ya cancanta kuma ya huta din. Ai oga ne. Ka gane ai ya cancanta. Zaka ga motar ma tasa ce, abubuwan ma duk nasa ne. Kai Allah madaukakin sarki mun gode maka da yawa. Allah ka jibanci lamarin mu. Duk wannan lamari ne na ikon Allah da yake cewa da bai hore musu ba mu kuma da ba yadda za mu yi mu je mu san yadda za mu yi ainihin wato kwashe wannan gaidi namu. Sai yasa aka ce ba'dhul li ba'dhin wa illam yash'uru khadamu. Duk gaba ɗayan mu kowa kowa hidima yake wa wani. Ta wani ɓangare ka nema hidima, ta wani ɓangare ya nema hidima, ta wani ɓangare kowa gaba ɗayan mu taruwa muke muna bauta wa junan mu, mune wa junan mu hidima. Dan in Allah bai hore wa wancan abun ba kai ba za ka iya ba. Shi ya hore wa wancan abun kai ma ba za ka iya ba. Ya hore wa wancan abun kai ma ba za ka iya ba. Allah mun gode maka. Allah ka datar da mu. Wa alaikum assalam.
Kar makallahu sharikatul wujuhi.
Ehe.
Dillanci zai iya shiga cikin ta?
A'a. Dillanci ko zai iya shiga? To. To sai a duba watakila ya shiga. Tunda dai shi dai dillanci to kaji ba zai iya shiga ba ko? Saboda shi dai wannan waje ne watakila za ku iya kamawa sai a rinka ba ku kaya. Su waɗancan su ki suke da kuɗin sai su rinka ba ku kaya sai ku zo ku rinka siyarwa. Shi ko dillanci wani sa'in za mu iya cewa zai iya shiga cikin facinikin kamar da aka hana bai umala sa'in daka. Kawai ba naka ba ne ka je ka karɓo. Ina fata an gane ba ka da guri ka je ka siyar, ka gane ko ka zo wanda a ce ka kama waje kana siyarwa, wannan ana samun wata yar fitintunu, wataƙila ya shiga bai umalai inda ka ni dillanci a tunanina. Wannan kuwa kanti suka kama suka zauna su biyu su uku, shine sharkatul wujuhi, amma an amince musu ne, shine ake kawo musu kaya a wajen nan suna sayarwa sai su rinka raba riba. Ka fahimce ni? Shine ni ne abin da na fahimta dangane da sharkatul wujuhi. Allah ka datar da mu.
Ai dillancin kala kala.
Dillanci yana me?
Iri iri ne, kala kala ne dillancin.
To to kala kala ne kana ji.
Yanzu kamar dillalan dabbobi. Ai kaga su turken wurin da turken suke kafa. Kamar a kasuwoyin ƙauye.
Kaga su ma gurinsu ne, in an kawo dabbobin sai a ɗaɗɗaure su kuma su za su siyar.
Wurin yawwa, yawwa.
To kaga su ma da yarjejeniyar.
Suna da ofis su ma dillalan, shi ma zai shiga malam.
To kaji dillale su ma sukan ware ofis, sukan yi ofis, amma dillale irin na fili ne wannan ai masu ware ofis.
Eh.
Amma shi watakila dillalin da yake nufi irin na wanda zai je karɓo a tamfa watakila ya fito ko ya yi dillancinta a waje ya je, watakila shi kake nufi ko ɗan kayi na yi shi kuma ka shi ma dai duk ya shiga kalmar dillali.
Gafarta malam. Wani lokacin dillalin ma mai kayan ko mai sayan bai san inda zai nemo ba. Bai san inda zai nemo wanda zai saya ba ko kuma mai kayan. Shi dillali shi zai je ya nemo kayan. Daya ko kaga yana da
Wani kamasho.
Kamar mutum
Shi ya san hanyoyin da zai je ya yi. To kaga wannan shi ma ba matsala, shi ma wannan shi ma da yarjejeniya ai za a biya shi kuɗinsa ko da wani abu da in ya je ya kawo.
a zuwa samu mutum kawai a ce
Eh.
za a samu mutum na son gidan haya da Allah.
Shi kuma shi shi
Bai san waye mai gidan haya ba, amma shi dillalin ya san waɗanda.
masu hayan da zai yawo ya yi, shi ma nan ba zai shiga cikin haramci ba mala. Ina fata an gane. Eh, yana daga cikin abin da za a biya shi in ya je ya samo, akwai wani kaso da za a ce za a bashi. Eh, akwai. To Allah ya tattar da mu, wannan ba zai shiga cikin haramci ba mala. Eh, Allah ka samu dace, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma inna na'udhu biwajhikal karimi wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhizun bi nasiyatihi. Allahumma anta takashifu al-ma'sama wal maghrama. Allahumma la yuhzamu junduka wa la yukhlafu aduka wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Allahumma basit alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barul karim. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih ذات بيننا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.